Ta WhatsApp. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Akramakallah, duba da yadda cryptocurrency yake saka mutane da dama cikin rudani, mutane suna rantar kuɗin mutane da banki domin su sayi crypto, suna sa ran zai tashi ya haifa musu wasu irin kuɗaɗe wanda hankali baya ɗauka, saboda su yi wata rayuwa ta ƙarya ba tare da sun yi aikin komai ba, kuma ba sa iya biyan bashin, da kuma yadda harkar Pi take ta ƙara saka wa mutane buri na ƙarya, duba da definition ɗinka na dolo, zai zama to ya halarta kuwa?" Wato ciniki akan crypto, na yi magana akan crypto, abinda ya danganci irin su Bitcoin da su Ethereum, waɗanda suke sun samu karbuwa, an mayar da su kamar kuɗi, wanda kamfaninnika da dama na sayar da tiket ɗin jirgin sama, da kamfaninnika da ake ciniki a intanet, da ma biyan masu yin aiki, abubuwa da dama ana yi da su waɗannan crypto ɗin, amma ba kowane crypto ne ake yi da shi wannan ba. Akwai crypto da ba abin da ake yi da shi sai caca, kuma wannan na yi fatawan akan cewa bai halatta mutum ya shiga cikin wannan ba, tunda abu ne wanda yake ba a yin duk musharaka a cikinsa, zai zamanto taimako ne a cikin wato saba ma Allah. Dangane da Pi kuwa, ana cewa na yi fatawa akan Pi. Ban taɓa yin fatawa akan Pi ba, ban taɓa yin fatawa akan Pi ba, don ban san shi ba, ko ban gama fahimta. Duk wanda suka tambaye ni suka ce min na yi fatawa a kai, in ce su turo min abin da zan karanta na fahimce shi. Har yanzu ba su turo min abin da zai fahimtar da ni shi ba. Wasu ma cewa suka yi ina yi. To ni Bitcoin ɗin ma ban yi ba, ballanta na Pi. Eh to, ka san haka suka ce lokacin forex, suka ce ina yi. Almuhim, wannan ban taɓa yin fatawa akan Pi ba. Kuma wannan abin da suka faɗa abin la'akari ne. Yanzu yara sai ka ga an ce sun bar karatu, sun bar kasuwa, sun bar duk wani abu wanda yake mai ma'ana, sun zauna kawai Pi suke yi. To wannan dole wato a duba a ga irin wannan barna. Addinin Musulunci ya zo da hana barna da rage ta da kuma kawo gyara da yawaita shi. Duk abin da zai zamanto barna ne ga ɗan adam, addinin Musulunci ya zo da haramci a gare shi. Wa aslu kulli ma yadurru al-man'u. Ka'ida shine dukkan abin da yake cutarwa, wato hanawa ake yi. Balantana abin ya haɗu da wato ɗaukan kasada ta ganganci, ka sassaɓa wanda mutane suke yi. Shi idan mutum ya ɗauki wato a kasuwanci da shi domin kawai mutum kana tsammanin kai nau'i, wato kana abin da ake ce ma mudaraba da Larabci, wato kana yin wato abin kana yin speculation, ka je ka sai abu kana tsammanin zai tashi domin ka sayar da shi. Akwai nau'i na garar a ciki, akwai kuma nau'i na barnatar da dukiya a cikin wannan. Saboda haka barinsa shine yafi. Amma abin da ya sa na amsa wannan tambayar saboda batun Pi ɗin nan. Pi ban san yadda yake ba, na haka ba zan iya faɗan meye hukuncin a fahimta ta na meye hukuncin shari'a a kansa ba. Amma dangane da sauran cryptocurrency irin su Bitcoin da su Ethereum, akwai malamai da har yanzu suna ganin bai halatta a yi amfani ko a saye su ba. Amma na riga na faɗi matsayina a kai. Duk da abin da ya faru na karyewar farashin Bitcoin, wannan bai nuna kan cewa ba kuɗi ba ne, tunda har yanzu ana tadawulinsa, ana sayansa, ana sayar da shi, kuma ana sayan abubuwa da shi, kuma ana sayar da abubuwa a karɓe shi. Saboda haka hukuncin kuɗi hukuncin kuɗi ne. Wannan kuɗin Lebanon, lira ta Lebanon ta karye matuƙar karyewa, yanda idan mutum ma ya tashi karɓar kuɗi, in mutum ya tashi zuwa karɓar albashinsa a Lebanon yanzu, sai ya je da buhu, sai ya je da buhu sannan zai ɗauka. To wannan abin duk ya faru, yana faruwa ba wai kawai ga don haka kasancewar kimar Bitcoin ta yi ƙasa, wannan bai fitar da shi daga zama kuɗi ba. Kamar yadda abin da ya faru da kuɗin lira ɗin Lebanon da ya kare, wannan bai fitar da shi daga zama kuɗi ba. Wannan yana faruwa ga kuɗaɗe a ko'ina suke. Amma abin da yake bai riga ya zamanto kuɗi ba, kawai ana ƙoƙarin aiwa mutane shigo-shigo ba zurfi ne domin a ci kuɗinsu ta hanyar ƙarya, ta hanyar cuta.
To wannan mutane wato su farga da kansu, wato su zamanto masu basira, kar su shiga abin da za a cutar da su, domin shari'a ta zo ta tsare dukiyoyi, ta tsare rayuka, ta tsare hankali.